Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 69. A ɓangaren Wahida ko sai da ta kwana biyu sannan ta farfaɗo. Kuma alhamdulillah cikin ƙoshin lafiya don babu abin da ke damunta. Kuka dai ne kullum cikin yin sa take. Ba magana ba mu balle yawan har aka sallame sa a asibitin. Saboda babu wani sauran matsala ta tare da ita. Gabaki ɗaya kowa cikin ƙoƙarin yin abin da zai faranta mata yake, amma ina, kunci da damuwarta sai da ƙaruwa suke. Rais godiya ya lalace, kai ka ce ba shi da lafiya saboda damuwar da ya sanya kansa na halin da suke ciki. Tun mami na faɗa akan yawan shige mata da yake ya ta soma gajiya ta saka mishi ido. Ya daina fita ko ina, kullum yana tare da ita, yana karanta mata labaran ban dariya. Amma ta gagara komawa yanda take da. Shi kuma ba haka yake so ba. Abi ma kansa ya shiga damuwa, duk wani abu da ya sani idan ya mata da ke sa su fara rigima. Shi yake yi don dai ta tanka mishi, amma ta ki. Dole mami ta tashi tsaye dai mata addu'o'i ba dare ba rana, tana tofa mata a ruwa, tana sha tare da shafa mata a jiki. Cikin ikon Allah sai gashi ta ɗan rage yawan kuncin da take ciki. Har ya kai takan ɗan saki jiki a hira da ita wasu lokutan. Duk da ba cewa komai take ba, sai dai kawai ta yi murmushi idan ta ga an yi abin dariya. Musamman idan Rais na wajen, takan ji damuwarta ta ragu kaɗan saboda kewar da ko da yaushe yake ƙoƙarin rage mata. Sai ya zauna a hankali shaƙuwa ta soma shiga tsakaninsu. Duk wani lokacin shi yake zauna tare da Isha ko Ariya ne dinga bata abinci a baki. Yana yi yana tsokanar ta. Duk dan ta saki, kuma alhamdulillah ba laifi ta fara koma daidai. Kukan kawai ne dai har yau bata daina ba, sai dai bata fiye yi cikin mutane ba, sai idan tana ita kadai. Musamman ma da daddare, wanda da momi ta kula da hakan sai ta maido ta ɗakin ta suna kwana tare. Haka cikin dare idan ta tashi nafila takan tada ta, ta ce ta tashi ta wa iyayenta da gwaggonta da kuma yayanta da Allah ya ji kansu da rahama. Hakan sai ya taimaka mata ya karasa ta tattara lamuranta ta koma ga Allah. Tana so momi ta farin ciki, saboda kaɗai ta farin ciki momi ta jihar Kano ta roki abban Inaya da a ba su sai mai ita da Inaya ko sati ɗaya ne su zo su yi mata, ko Allah zai sa Wahida ta dawo daidai. Tausayin yarinyar da sanin shakuwar da ce da barista Safwan ya sa ba da ransa ya so ba ya amince da hakan. Ko ba komai yana ganin mutuncin momi sosai. Kwana uku da zuwan su Inaya sai ga Wahida ta dagije ta koma asalin Wahidan momi. Ai kuwa momi ta ƙara mai da himma wajen yin da abubuwa da za su sake maido mata da farin cikinta. Cikin sirri ta fara shirya Wahida taron bikin cika shekara 20 a duniya. Dan so take mata ba ta kamar yadda ta alƙarwanta mata a can baya. Da masu rai sun sanar da su zancen zuwan da suka yi a can ƙauye wajen dangin mahaifin Wahida tare da sulhun da aka samu tsakanin dangin mahaifiyarta da su. Na haka sai momi ta mayar da shirin bikin cika shekarar nata. Shirin a can ƙauyen bayan sun je ita da daɗi sun sanar da dangin nata. Akwai bikin cika shekara da za su yi mata a nan ƙauyen in sun amince ranar da za a kawo musu ita. Cike da farin ciki suka karɓi zancen hannu biyu tare da musu godiya. Da Allah ya nuna musu ranar. Rais kuwa sai ya sake zage damtse wajen nuna mata so da ƙauna. A yini idan ya fita sai ya kira ta wajen sau 10 yana tambayar lafiyar jikinta. Wa ya taɓa musu ita da kuma in ta ci abinci. Hakan sai ya sa ta wata irin shakuwa mai tsanani ta shiga tsakaninsu. Idan ya dawo gida kuwa kai tsaye yake fara nema ya ce ta zo mishi da ruwa da lemo a gaidin. Nan zai baje mata abubuwan da ya siyo mata ya ce ta ci wanda take so, ta bar wanda ba ta so. Suna yi suna hirar su. Sannan a hankali wai da sai gashi ta fara kogin sanya ya Rais, inda ita fa ta fara zagewa tana mayar mishi da martani duk wani salon so da ƙaunar da yake nuna mata. Wani irin yanayi take ji a kansa da ba ta taɓa ji a kan wani ɗa namiji ba, ko yayan ta barista Safwan da ta so kamar ranta. Sai take ganin soyayya da ce mashi cikin cokali ce akan wacce take yi wa Rais.
Idan ta yi bata gan shi ba, har wani zazzaɓi take ji. Idan kuma ta ji ba bata ji muryarsa ko a waya ne sai ta ji ta wani iri. Komai haushi yake bata. Ta dinga kunci kenan sai lokacin da ya kira ta. Tabbata yanzu ne take bambance tsakanin aya da tsakuwa, domin ta fahimci ba so ba ne tsakaninta da Barista Safwan, shaƙuwa ce kawai wacce ba za a taɓa samun wanda zai iya mai mata gurbinsa ba. Shi ɗin ba yaya kaɗai ba ne a wajen ta, ɗan uwa ne kuma uba da take duba a wani jigo na rayuwarta. Rais kuwa so ne take mishi daga ƙasan zuciyarta da ba ta tunanin cewa har ta mutu za ta iya yi wani namijin irin shi. Shi kaɗai ne tilo burinta da take fatan ya zamo majinginar rayuwarta kuma uban 'ya'yanta na har abada. Wasu wasa sai ga soyayyar Rais da Wahida ta zagaye ko ina, babu wanda bai san da irin kulawa da soyayyar da suke wa junansu ba, wanda hakan ba ƙaramin daɗi yawa momi ba, tare da yi wa Allah godiya. Wahida kan girma ya sake hawa kanta, domin kar gidan yanzu da anti suke kiranta, musamman Abi Rais ya buga jan kunne kada ya kuma wasa da matarsa. Antinsa ce, ba wani sauran kiriniya ko rigima tsakaninsu. Ita hakan ma har kunya ya bata, dan ba ta jin za ta iya daina wasa da abi ɗinta. Ji take yi yana cire mata kewar ƙannanta da ba ta da su, kuma ta daɗe tana mararin samu. Saboda haka ta ma za ta iya canjawa abi daga yadda suka saba. Shi kuwa Rais ya ce lalle dole ta soya ko ta ja mushi duka a wajensa. Adiyan kuwa tun da ya je Abuja ta taziyar amininsa Barista Safwan har yau bai dawo ba, saboda kamfanin daɗi da ke can na aluminium da ya ce in ya je ya dubo masa yadda yake tafiya, don ya jima bai je ba, kada abubuwa su taɓarɓare. Kimanin kwanaki 10 kenan yanzu. Ina ya ta yi musu ƙorafin dawowa ta gaji, saboda gabaki ɗaya yanzu ta koma 'yar kallo a gida. Sam Ra'is in dai yana gida to baya barinta da Wahida. Haka ma idan ya fita ba ta wani samun lokacinta, saboda wayar da yake damunta da ita. Su Isha kuwa su ta mata dariya wai yayar zai ƙwace mata wahidarta. Gashi kunyan momi take ji sosai, balle ta riƙa zuwa wajenta suna hira. Don tuna Ariyana ta soma fara aiki. Isha kuma fita take yi. Suhaima kuma tana can tare da Abi da ke cewa shi ya bata da anti Wahida, Suhaima ce sabuwar kawarsa. Shi yasa sai ta bi ta damu da cewa lalle Ariyana ya dawo ko ta koma gida, saboda tana kewarsa ita ma. Zancen batan Wahida da momi ta faɗa masa nan da kwana 2 ya sa yi mata alkawarin cewa ta kwantar da hankalinta, insha Allah zai dawo kafin ranar. Shirye-shirye sosai momin Wahida ke yi a can ƙauyen su Wahida. Kusan kwana 2 kenan kullum sai ta je domin gyara wajen da za a gudanar da taron. A zahirin taron ta yi Wahida murnar cika shekaru 20 ne, amma a baɗini tsuntsu biyu ne momi ke son jefa da dutse ɗaya. Ta yi Wahida murnar haɗuwa da dangin mahaifinta da kuma nema wa 'ya'yanta biyu auren Wahida da kuma Walida, wanda tuni suka gama tsani ita da daɗi cewa ba za su baro ƙauyen ba. Bayan an gama shagalin bikin sai da tabbacin aure ya shiga tsakanin Wahida da Rais, Musaddiq da kuma Walida. Wannan ya sa daɗi gayyata abokansa guda biyu da kuma wankul ɗinsa wajen taron dan abun ya tafi yadda suka tsara. Wahida kan murna ba wa magana, kusan kullum cikin yawan momi zancen take wai bata gana shirye-shirye ba, kuma gashi kwana ɗaya rage. Yau ma kamar kullum momi na zaune tana waya da mai ɗinkin da ta ba kayan da za a ɗinka ma Wahida. Da su ina sai ga Abi ya shigo da gudu. Wahida na biye da shi, da yake dama sun gama wayar sai ta cire takunan tare da kallon Wahida da ta ja birki gefen madubi. Ta tsaye ganin Abi ya buya bayan momi. Yau kuma mai kanin anti Wahida ya mata na ga ta biyo shi a guje. Momi ta tambaya tana ƙoƙarin jawo hannun Abi da ya buya a bayanta. Sun koyar da kai ƙasa Wahida ta haɗu da aika masa da harara ta kasan ido. Yana dariya ce, Momi Allah, tana dariya ta ce, Momi Allah a biya raina ne. Wani yake cewa amaryar baji. Zaro idanuwa momi ce tana kallon sa. Haɗe da cewa kai waye faɗa maka haka? Ba za ka daina tsokana a kinka ba ko ka san halin Ra'is. Ya ma ya ja maka kunni amma ka ki. Shine ba za ka daina ba, ai shikenan bari ya da zan faɗa mishi tunda ba ka ji.
Ƙyale shi dota, zan sa yanki maganin shi. Mami na rufe baki, Rais na ƙwanƙwasa tare da turo ƙofar. Ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Wani irin tattausan murmushi ya saki ganin Wahida haɗe da gaida Momi. Lokaci ɗaya kuma idanuwansa na kan Wahida. Yara yi sanin da dawowa, an yi lafiya? Ta faɗa wa yanzu tana miƙewa. Tana miƙawa biya hannu. Da ya gama tsorata ganin Ra'is ɗin don su gudu. Ɗauke idanuwan sai daga kallon da yake mata zuwa inda ya ga tana miƙa hannu. Ganin Abiye da gudu ya nufi wajen ta, ta riƙe hannunsa suka bar ɗakin. Tana dariya cikin ɗaga murya. Momi ta ce, ina kuma za ki je da shi? Dawo mana. Dawo mana, tunda baya jin magana yanzu a yi maganin sa. Momi ta ƙare magana, ita ma tana dariyan da suka mace daga ɗakin kamar walƙiya. Yaran can ba sa jin magana Momi. Allah ke ƙyale su ta sawa mutane ciwon kai. Na ji ɗin, ana kusa tattara su gabaki ɗaya na miƙa maka na huta ko? Wa, abi Momi, a'a ni babu inda zan je da shi ya takura mini. Sana ni sakat. Ai gara dai Wahida dole za ta nutsu idan bata ga kowa ba. Amma in dai da abiya gidan to fa kenan na tashi daga aiki. Domin kuwa rabon fada zan ƙari, ya fada yana dariya. Haɗe da sosa kai. A tun da za ka amshi ya isa, ai kamar ka amshe shi ne ka gama. Yanzu ya ake ciki? Komai na tafiya daidai Momi, babu wata matsala. Masha Allah, haka ake so. Sai a dage a ta addu'a, Allah ya baku nasara. Amin Momi, yunwa nake ji. Bari na kira Aisha sai ta kama ɗaki. A falon ki zanci, bari na yi wa Wahida magana don ina ga Isha bacci take. Ita dai Momi bata ce da shi komai ba, rashin kunyar sa kan Wahida wani lokacin har mamaki yake bata. Wani envelope ya miƙo mata haɗe da miƙewa ya bar ɗakin. Kusan karo ya sake yi da Wahida ta jawo hannun Inaya suka yi ɗakin Momi. Wai za su tambaya ina za a yi taron bikin birthday ɗin. Na ta ƙawayensu na tambaya. Saurin jayewa gefe ya haɗu da ɗaga hannu kamar zai yi Wahida rankwashi yana faɗin, ke ba kya jin magana ko za ki ɓata mini ƙauna da rashin ji ko? Zillewa ce tare da nufar wajen Momi tana murmushi. Ita kuma Inaya ta tsaya suna gaisa da shi. Yana jin yadda Wahida ta sagwaɓe Momi tana tambayar ta wajen Allah ta faɗa musu inda za a yi taron. Ƙawayenta sai tambaya su gashi ita bata gama ana shirye-shiryen komai ba. Abin da bata sani ba, komai da za a tashi an gama bikin ɗinsa. A Green House Hotel, gobe kawai kaiwa za a yi can ƙauyen a ci gaba da shagali. Girgiza kai ya ɗaya ɗaga murya inda za ta iya jiyo shi. Ya ce, mayan ba fa za a faɗa muku inda za a yi ba. Ke dai kawai ku ce musu duk wanda zai je taron to ya zo gidan nan, akwai motocin da aka tanada da za su kai su wajen. Surprise ne fa. Ake matsintar kanki kawai zaki a wajen. Ya ƙare magana tare da kashe mata ido ɗaya. Turo baki tare da kallon Momi. Momi, kin gan shi ko? Ƙyale shi dota, insha Allah ne zan faɗa miki da kaina anjima idan na samu lokaci da kike haɗa mishi abinci a falo. Sai da ta mishi gwale tukunna ta zo ta raba ta tsakanin sa da Inaya da ke ƙoƙarin barin ɗakin ta wuce abinta. Shi ma ya mara mata baya. Dota, Momi ta faɗa tana kallon Inaya don ita ma da haka take kiranta. Cikin jin kunya Inaya ta ɗago kai tare da gaishe ta. Murmushi ta yi sannan ta amsa haɗe da miƙa mata hannu tana faɗin, zo mana ‘'yata. Wai kike jin kunya ne? Ni ma fa mahaifiyarki ce. Ko ba na Ariyan ba ki saki jikinki sosai kin ji? Insha Allah zuwa jibi idan an gama shagalin ƙawarki zan maida ku gida. Ina fatan dai ban takura muku ba ko? I Momi, Inaya ta faɗa lokacin da Momi ke zaune da ita a gefen ta bakin gado. Ita dai bata san me yasa ba Momi na yi mata kurjini sosai, bata san yadda za a yi ta cire kunyarta ba har ta saki jiki da ita yadda take so. Duk da yadda Momi ke zanta da hira. Kasa sakewa ta sai da wuri ta da ɗakin ɗauke da wayarta tana faɗin, ina tun da za ke ta kiran ki a waya, me kike? Me da ake yi idan yana tare da mahaifiyarsa Wahida? Momi ta bata amsa tana ɗan hararta. Dariya Wahida ce tare da kama kunnuwanta tana faɗin, tuba nake yi Momi Inaya. Sannan ta miƙa wa Inaya wayar ta sake yin ringin. Karɓa ta haɗe da miƙewa ta bar ɗakin. Momi na binta da kallo. Rayuwar Inaya ta yi mata sosai, tana son mutum mai alkunya da kuma kawaici. Abu mafi muhimmanci da ya fi burge ta da ita shine nutsuwarta.
San ba ta da hayaniya ko kaɗan, ga ta da taushin hali. Matuƙar rayuwarta ta miƙe haka, to tabbas ɗanta ya yi dacen mace. Rayuwar gidansa za ta yi kyau domin ya zaɓa wa 'ya'yansa uwa ta gari. Ajiyar zuciya ta sauke bayan ina ta fice tare da mai da kallon ta ga Wahida. Ta ce, "Dota, kin ba yayan naki abinci?" "Yi, gashi can yana ci shi da Abi." "Awa, an shirya kenan." "Yi, zalunci na ga yaya zai ci shi yasa. Dama in dai ku ne to ba a shiga tsakaninku." Nan da suka yi ta hirarsu da ita, tana ba ta labarin irin tsokanar da Abi ke mata. Tana dariya. Ina kuwa ɗakin ta shige ta sawa Ariyan shagwaɓa. Wai idan bai dawo ba, to kar ma ya zo gobe, don ita jibi tafiyar ta za ta yi. Haƙuri ya ta ba ta haɗe da nuna mata aiki ne ya tarar sosai a kamfanin na mahaifin shi, shi ya sa ya tsaida shi. Ya ɓoye mata zancen dawowa yau don yanzu haka yana kan shirinsa na zuwa filin jirgin da zai ɗauko shi daga Abuja zuwa Sokoto. Daga nan sai ya shigo mota ya ƙaraso gida. Kawai ba so ta sani ne saboda ya mata da rabba ta. Sun jima suna hira. Wata rabinta duka rigima ce da ƙananan shagwaba. Yana dariya ce, "Gaskiya baby na akwai ki da rigima, ki ce kawai in shirya raino zalla." "Ima, ba cewa kake bebin ka ba, ai dole ma na riƙa maka ita tunda ni baby ce." "Haka ne, ba ƙarya 'yan mata na. Ina son ki sosai." "Ni ma haka yaya Ariyan." Haka suka ci gaba da hirarsu ta soyayya tsakanin su gwanin ban sha'awa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.